Akwai wani abu, akwai kinibibi, akwai gulma, akwai tsegumi, akwai munafunci a cikin wannan shirin da ake yi na magana samar da 'yan sandan jihohi, amma ba da gaske ake yi ba.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Da gaske ake yi, sai an koma an gyara waɗancan matsalolin da na faɗa, wanda yanzu haka ina da rubutattun matsaloli na 'yan sandan Najeriya sama da guda 145, waɗanda kowace guda ɗaya tana iya hana ɗan sanda ya aikin shi yadda ya kamata.
To masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da Dr. Yahuza Getso, masani a fannin tsaro, inda za mu tattauna kan wannan yunkuri na gwamnatin Najeriya na kafa 'yan sandan jihohi da take yi a ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a wasu sassan ƙasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.
To abu na farko da ya kamata mu fara kalla shine mu kalli 'yan sandan na federaliya. Abubuwa da suna faruwa na rashin gaskiya, na rashin mutunci, na rashin sanin ya kamata, na rashin girmama haƙƙin ɗan adam, na cutarwa da zaluntarwa wanda ita kanta hukumar 'yan sandan federaliya ɗin take yi, da kuma kama karya iri-iri, da yadda gwamnoni da ministoci da sauran mukarraban gwamnati ke amfani da damar wajen danne wanda suka so su danne da zaluntar wanda suka so su zalunta, da kuma rashin kayan aiki da rashin kwakwaran horo da rashin kwakwaran muhalli da rashin kulawa da ba a ba su jami'an 'yan sandan domin su sami yadda ma za su yi aiki. Da yawa yawan 'yan sandan federaliya tun daga sama har ƙasa suna amfani ne da abin da zaka kira da cewar su suke zuba mai a motocinsu, suke sayan biro, suke sayan takarda. Saboda haka albashin su ba a ba su a san da ya kamata. Kuma da yawan wanda suka yi ritaya sama da shekara 20 zuwa 30 har yanzu suna nan suna raba rabe, suna zanga-zanga akan haƙoƙinsu. To duba da wannan da abubuwa da yawa waɗanda ba lallai lokaci ba mu daman tattaunawa ba, za ka iya cewa me yasa ba za a dawo inda gaske ake yi a duba waɗannan matsalolin kuma a sanya su a gyara su yadda ya kamata ba, sai a zo ana rara gefe ana yin kinibibi da munafunci na cewar za a samar da wai hukumar 'yan sanda na jihohi, wanda wannan duk mai hankali ya san cewar wani abu ne wanda yake za a ce akwai lauje cikin naɗi, wani abu ne, wani kai ne kunsashe na mace mai gashi ɗauke da kwarkwata. Matsalolin tsaro da ake fama da su, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa cewar ya ba da umarni ga 'yan majalisa na ƙasa da su je su gyara doka don a samar da 'yan sandan jihohi saboda a samar da tsaro, wanda ni na tabbatar da cewar ina gaya wa 'yan Najeriya kuma ina kalubalantar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu akan maganar yaƙi da matsalar tsaro, musamman a arewacin Najeriya. Na tabbatarwa da duniya, ina ƙara tabbatarwa da cewar gwamnatin ba da gaske take ba, domin ba a kan layin da ya kamata ta tafi take tafiya ba, domin dukkanin masu aikata laifin nan an san su, an san su wane ne, an san inda suke, kuma muna da ƙwararrun gogaggun jami'an tsaro waɗanda inda ana tuhumar su ana kama su da rashin yin ayyukansu yadda ya kamata, da yanzu wani labarin ake yi amma ba wannan ba. Saboda haka maganar 'yan sandan jihohi ƙarya ce da yaudara, kuma 'yan Najeriya za su gane abin da na faɗa ko bayan bana raye daga nan zuwa wani lokaci.
Na'am dakta, to tunda bai dai kai ga zama doka har an fara aiwatarwa ba, amma bisa ga duka alamu dai gwamnatin tana nuna wani abu mai kama da ba gudu ba ja da baya. Idan har aka kammala din, shin babu wani tasiri ne da su za su yi 'yan sandan jihohi din?
To a wannan zubin dai, a wannan tsarin, in dai ba a gyara waɗancan matsalolin da na faɗa ba, musamman kuma guda biyar a cikinsu: matsalar cin hanci da karɓar rashawa, matsalar rashin kayan aiki, matsalar rashin albashi da allowances wanda ya kamata, matsalar rashin biyan haƙƙin jami'in ɗan sanda wanda ya gama aiki ya shekara 35 ko sama da haka ko kusa da haka yana aiki cikin shi ya cinye, matsalar rashin bawa marayun da 'yan sandan da suke aiki aka kashe su a guraren aiki aka gaza. Akwai wanda na ji ta bayyana a jiya cewar mijinta shekara 8 da mutuwa, amma ko naira ɗaya da sunan haƙƙin shi har yanzu ya gagara. Matsawar ba a gyara waɗannan matsalolin ba, matsawar kuma muna da irin waɗannan shugabannin da muke da su marasa kan gado, waɗanda ba abin da suka tasa a gaba sai cikinsu, sai tara abin duniya, sai yadda za su yi su danne wanda ba sa so, su ɗaga wanda suke so, ko mun rashin gaske shi. To in dai waɗannan matsalolin na nan, in dai waɗannan 'yan adabara kadabaran shugabannin su ne suke shugabanci a matsayin gwamnoni, a matsayin ministoci, a matsayin shugabannin ƙasa, a matsayin jami'an gwamnati, shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi, in dai a wannan kadamin ake, to 'yan sandan jihohi ba za su taɓa zama masu tasiri Ko masu amfani ba. Za ma su ƙara dagula al'amuran tsaro ne a ƙasa, domin za a samu cin karo a tsakanin manufofi. In ka dawo yanzu gwamnatin, ai akwai aikin ɗan sanda ya kai guda bakwai wanda ake a jihohi. Aikin vigilante aikin ɗan sanda ne. Aikin community watch ko community guard da gwamnonin wannan zamanin na Tinubu suka kirkiro, irin su Katsina, irin su Kano, irin su Zamfara, irin su Sokoto, a aikin ɗan sanda suke. Hisba ai aikin ɗan sanda take. Amotekun aikin ɗan sanda take. Yan sa kai aikin 'yan sanda suke. Ga sunan abubuwa, manufofi da dama waɗanda duk aikin ɗan sanda ne. To a dawo a tara su a guri ɗaya, a yi aikin ɗan sandan da gaske, sannan kuma a ɗauki ma'aikacin ɗan sandan ta hanyar da ya dace, amma ba a matsayin a ɗauki sakakayyar siyasa ko kuma ka ci baka ci ba ka ci, ka cancanta baka cancanta ba ka cancanta, dan waye kai, kanin matar waye kai, yaron karuwar wane ne kai. Da haka ake ɗaukar mafiya yawancin jami'an 'yan sandan da ake ɗauka. Ai ba za ta sake zani ba, da haka abin zai zama iri ɗaya ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Allah sarki duniya labari, kaga arziki wasu ba irin na wasu ba wallahi. To ya kun ka gani makiya, kada ku mutu da hasada. Nan duk yara na ne, duk nan da kuka gani mai malaka kicin shi babban yaro na.
A ‘yan uwa, ku saurara ku ji. Duk wani Bafulatani da ya zo yana gaya muku cewar wasu 'yan Fulani da ake zagi wai ba ta'addanci suke ba tsakanin dajin Zamfara, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Neja. To mu da muke Fulani na gaskiya, mu mun yadda 'yan uwanmu ɓarayi ne a Zamfara ɗin nan, a Katsina, a Sokoto. Duk wani Bafulatani wanda yake cikin wannan jejin Katsina, Zamfara, Birnin Kebbi, babu Bafulatanin Allah, mu mun yafe su, ɓarayi ne wannan. Don Allah 'yan uwa, farko dai assalamu alaikum wa rahmatullah. Na zo raina a ɓace. A ku yi man sharing, ku yi man liking ya isa ga shugabannin Fulaninmu, ga arɗo-arɗo ɗin da suke cutan mutane, munafukan Allah. Kowane Bafulatani wanda yake Adamawa, Gombe, saboda ƙabilanci, don uwarka an ce ma Fulani ɓarayi. Mu mun yadda ɓarayi ne. Fulanin Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi da Neja ɓarayi ne, don ubanka. Ba ɓarayi ba ne? Uban waye ce su riƙa fitowa da bindigogi suna nuna su 'yan ta'adda ne? Mu ba mu ma yadda akwai Hausawa a ciki ba. Me yasa Hausawan ba su fito da bindigoginsu ba suna nuna su 'yan ta'adda ne, suna sa kayan sojoji? Sai ƙabilanci ya hana ku, ku Fulani, ku faɗi gaskiya. Inda ba ƙabilanci ya hana ku ba, ku fito ku ce 'yan uwanmu da kuke Zamfara, Katsina, Sokoto, Allah wadan da abin da kuke yi. In kuma ba ku daina ba, mu fito Fulani mu yaƙe ku. Wai sai kana wani kare Bafulatani. Mu mun yadda Fulaninmu waɗanda suke Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi ɓarayi ne waɗanda suke wannan wurin. Don ubanka, ko ubanka ne kwasam kwasam, ubanka ne kwasam, an faɗi gaskiya. In mutuwa za kai ka mutu. Mu Fulaninmu mun yadda 'yan uwanmu ne, mun yadda 'yan uwanmu ne, amma ɓarayi ne, bandit ne. Ku fito ku faɗa ma mutane gaskiya, mun yadda ɓarayi ne, bandit ne. A za a yi mu ceci al'umman musulmi, mu je mu yi ma 'yan uwanmu nasiha, in ba su yadda ba mu yaƙe su, mu ci kutumar ubansu. Ƙabilanci ya hana ku. Da an taɓa an ce ma Bafulatani bandit, sai ka fito, ai ba Fulani kaɗai ake wa ba, da wani yare. Uban wa ya gaya ma, ɗan shegiya munafuka, ɗan munafuki, ɗan munafuka? Ku cire ƙabilanci Fulani. Mu mun cire ƙabilanci, mun yadda 'yan uwanmu ɓarayi ne, kuma sun fito sun nuna ma duniya, kuma ga abubuwan nan suna bibiyan mu. Yanzu Bafulatani a Najeriya ya shiga bala'i, duk inda ya je tsoronsa ake yi. Ai dan munafucin ƙabilancin ku ne na Fulani wanda kuka sha nono ga uwayenku na rashin imani, na rashin imani, kun bari ana ta'addanci. Ina shugabanninmu da suke cewa shugabannin Kautal Hore? Ina shugabannin Miyetti Allah? Ina arɗo arɗo ɗin da muke da shi, azzalumai munafukan Allah?
Kuna sane kun ka bari ana wannan ta'addancin. Mu mun fito mun gaya muku, mun yadda 'yan uwanmu Fulani bandit ne na Zamfara, Katsina, Sokoto. Duk wani Bafulatani wanda yake Zamfara, Sokoto, babu Bafulatanin Allah, har wajen Birnin Kebbi da Birnin Gwari, barayi ne, bandit ne, mun yadda. Kai dan ubanka, me asalinka? Mu ne jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo. Dan ubanka, kai ma maybe uwayenka yan dihin dihiri ne. Mun yadda mu ne yanzu, mu ne jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo, mun yadda, amma 'yan uwanmu bandit ne, mun yadda. Sun fito sun nuna ma duniya su bandit ne, suna fitowa da bindigogi suna nuna ma al'umma su bandit ne. Hausawa ba su nuna mana su bandit ba ne. Me yasa Hausawa ba su ɗauko bindigogi suna nuna mana su bandit ba? Saboda an ce za a haɗa Hausawa, ƙungiyar Hausawa zalla, wai ku Fulani kuke tada hankali. Ubanku ya da hancin uwatar. Su haɗa su mata su ƙungiya yadda mu ma muke da tamu ƙungiya da munafuci. Babu munafuci inda ya ƙare irin Bafulatani. Mun gaya maku gaskiya, in kuna fitowa ku gyara, ku gyara. Mun fara irin wannan bidiyoyin, muna nuna, muna tona maku asiri shugabanninmu. Ai wannan tsinuwa ne ku bari ana bandit ko ana cutan mu. Mun yadda suna cutan mu, ƴan uwanmu ne, amma sun fi cutan wani kabila. Wanda ni Bafulatani yanzu ni na a gidanmu, in na je wuta ta yi wuta, zan ɗauki bindiga in shiga su, in shiga cikin su, ai ƴan uwana ne. Bahaushe ya isa ya ɗauki bindiga ya shiga cikin su? Dan uwarku da kuke cikin gari kuna shan AC kuna cewa wai ba ƴan uwanmu ba ne Fulani bandit, su ne, mu mun yadda. Gaya ma asalin ubanka, asalin uwarka, ka je Sokoto ka bincika asalin mu, mu ne jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuna zuwa kuna hana Najeriya ta zauna lafiya. Da kun fito kun nuna kun ce lalle ƴan uwanmu bandit ne, amma za mu bi mai masu nasiha, in ba su daina ba mu shiga dajin, ai mun san dajin, mu yaƙe su, mu ci durin uwarsu. Amma kun tsaya munafucin Fulatanci ya rufe maku ido, ba ku da tsoron Allah, ba addini.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.